أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna maraba da malamanmu da suka amince don su gabatar mana da wannan lacca mai matuƙar muhimmanci da ya shafi harkar tattalin arzikin musulmi a Najeriya. Kuma muna fata insha Allahu za a wayar da kanmu akan musamman wannan al'amari na tallafi da babban bankin Najeriya ya tsara bisa tsari na shari'ar musulunci don tallafawa al'ummar musulmi da kuma waɗanda ba sa buƙatan interest a Najeriya baki ɗaya. Wannan taro, kamar yadda muka gani, wanda suka shirya shi gidauniyar zakka da waƙafi ta Gombe, wacce aka kafa ta kamar shekara 2 da suka wuce don yin ƙoƙari wajen ƙarfafa tattalin arzikin musulmi baki ɗaya. Kuma an shirya tare da haɗin gwiwan Cooperative Society na Demal, wanda duka suke Gombe. Muna fata Allah ya saka musu da alkhairi. Ina ganin ba zan tsawaita ba wajen gabatarwa saboda muna da malamai guda uku da za su mana jawabi. Idan na tsawaita zai zama watakila lokacin zai mana kaɗan. Farko akwai Dr. Bashir Aliyu Umar, wanda shine babban limamin masallacin Alfurqan na Kano, kuma director a Center for Islamic Civilization and Interfaith Dialogue da ke Bayero University Kano. Sannan kuma Malam Bashir shine mataimakin shugaban kwamiti na shari'a na babban bankin Najeriya, wanda a ƙarƙashinsa ne aka samar da wannan tsari ɗin bisa karantarwar shari'a da tsare-tsare na shari'a. Muna fata Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan akwai Profesa Ahmad Bello Dogarawa daga Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, wanda profesa ne na accounting kuma yana cikin wato mambobi na kwamitin shari'a na bankin Jaiz, wanda shine banki na farko na musulunci a Najeriya. Sannan mutum na uku da zai mana jawabi insha Allah shine Malam Sale Kwaru, wanda tsohon ma'aikacin babban bankin Najeriya ne, kuma yana ɗaya daga cikin masu ƙoƙari akan harkan addini, shine shugaban ƙungiyar makarantu waɗanda suke haɗa ilimin boko da na addini na Najeriya baki ɗaya. Muna maraba da su, muna fata Allah maɗaukin sarki ya musu muwafaka a cikin abin da za su gabatar mana. Alhamdulillah, muna kuma maraba da manya-manyan bakinmu, kamar malamanmu, kamar Profesa Salisu Shehu, kamar Profesa Muhammad Tabi'u, wanda shi ma na gan shi yana ɗaya daga cikin kuma shi ma yana cikin wato kwamiti na shari'a na bankin Taj. Muna maraba da zuwan Profesa. Da sauran dai manya-manyan baki wanda muke fatan insha Allahu za su shigo. Na ga su Alhaji, na ga su mutane dai da yawa, muna maraba da su baki da insha Allah. Allah ya mana muwafaka. So yanzu insha Allahu ina ga ba tare da tsawaitawa ba zan gabatar da shi Malam Bashir dan ya gabatar da nashi jawabi din insha Allah. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya wa malam muwafaka. Akaramakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan rana mai albarka a cikin a ƙarshen watan Dhulqa'ida, yau rana 28 ga watan Dhulqa'ida, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1441, wadda ta yi daidai da 20 ga watan Yuli shekara ta 2020 ta miladiya. Kamar yadda aka sa unwanin zaman shine wato tsarin tallafin ƙarfafa harkar wato tattalin arzikin ƙasa ta hanyar tsarin da ba a karɓar riba. An fassara shi da cewa halattaccen tsari, ƙwarai da gaske halattacce ne. Wannan shine unwanin zaman, kuma wannan ya biyo bayan Abinda wato Babban Bankin Najeriya ya yi tun ya ba da sanarwa tun wajen kusan sati, kusan wata ɗaya da suka wuce, kuma akan cewar za a fitar da tsarin tallafin da suke bayarwa na inganta tattalin arzikin ƙasa, ya zama to ta hanyar da babu riba a ciki, non-interest. To kamar yadda muka sani, shi sha'anin wato jari abu ne wanda yake na daga cikin kashin ɗaya daga cikin turakan wato haɓakar tattalin arzikin al'umma. Dukkan wani abu wanda yake za a yi na sha'anin sana'a ko kasuwanci ko noma, dole sai da jari. Domin da jari ne hatta wanda yake zai yi noman da shi ne zai yi, domin sai da jari ne mutum zai iya sayan fatanya, sai da jari ne a mai su zai sai komi, sai da jari ne mai makeri zai sai ziga-zigi da sauran abubuwa da yake buƙata. Saboda haka jari yana daga cikin abubuwa wanda suke muhimmai domin tattalin arziki. Kuma da jari ne mutum zai iya ƙara abin da sana'ar da yake haɓaka ta, kasuwancin da yake haɓaka shi. To shi ya sa ma kowa ya san, duk wanda ya san ɗan kasuwa ya san idan ɗan kasuwa ya zo wajen kai yana cewa da Allah ya mana addu'a, in ka ce Allah ya ƙara ƙarfin jari, to sai ga kan cewa ka game masa irin abin da yake buƙata na addu'arsa. Saboda to sannan kuma da jari ne za a samar da aiki, domin in ka ƙarfafa ma mutum, in mutum ya samu ƙarfin jari, zai haɓaka harkarsa ta kasuwanci ko harkarsa ta sana'a ko harkarsa ta sassaƙe-sassaƙe, wanda wannan zai ba shi damar wato ya ɗauki mutane aiki, sai ya zamanto maimakon yana neman aiki, sai ya zamanto shi ne mai ba da aiki. Da haka sha'anin jari, capital, wato ba ƙaramin uwar kuɗi, ba ƙaramin muhimmanci yake da shi ba. To kuma kamar yadda malaman tattalin arziki da ɗaliban tattalin arziki sun san wannan, cewa shi jari ba lallai ya zamanto kuɗi ba. Dukkan abin da yake zai taimaka wajen intaji, wajen haifar da abin da ake yinsa na sana'a ko kasuwanci ko noma ko sassaƙa, duk wannan jari ne, in dai ba kamar ƙasa ba wadda take ita ma tana ɗaya daga cikin abubuwan da ake buƙata domin samar da wato domin haɓaka tattalin arziki. To amma yawa yawan abin da yasa ake, in ake tunanin jari sai ya koma ya zuwa ga kuɗi, saboda yawa yawan abubuwan da ake amfani da su wajen sha'anin jari ɗin, ana amfani da kuɗi domin a saye su. Amma idan ma aka ba ma mutum kayan sana'a ba a ba shi kuɗi ba, to wannan shi kansa a kayan sana'ar da aka ba shi jari ne. Don haka da za a ba ma mutum injin ƙyanƙyasar, tsarin da zai fitar masa da samun injin ƙyanƙyasar kwai ga wanda yake zai rinka yin wato yana ƙyanƙyashe kaji yana sayarwa, wannan shi ma an ba shi jari ko da ba ba shi ko sisin kwabo ba. To ɗaya daga cikin abubuwan da wannan a bisa tsarin tattalin arziki kenan. Don haka kowace ƙasa ya zama dukan cewa sha'anin wato tallafi da zai inganta sana'a yake da muhimmanci, kuma musamman wato ƙananan masana'antu da masu ƙaramin ƙarfi, wanda yake ta'arifinsu yana sabawa daga ƙasa zuwa ƙasa. Ba kuma lokaci da za mu zo muna batun ta'arifin bambancin tsakanin mai ƙaramin jari da mai matsakaicin jari ba, amma ittifaki ne na dukkan malaman tattalin arziki kan cewar masana'antu da harkokin tattalin arziki masu ƙaramin jari da masu matsakaicin jari, waɗanda ake ce musu small and medium enterprises, SMEs, su ne ƙashin bayar inganta tattalin arzikin kowace ƙasa. Kowace ƙasa abin da yake sanya ta cikin lokaci ƙanƙani ta samu ci gaba ta fuskar tattalin arzikinta, to sai in ta inganta wannan ɓangaren a cikin tattalin arzikinta, ɓangaren ƙananan masana'antu da Masana'antu masu matsakaicin ƙarfi. To a wannan ne yasa aka ga babban abin da yake wato a shan gaba ga waɗanda ga gina ga ƙarfafa irin waɗanda ga ƙarfafa wannan ɓangaren na tattalin arzikin ƙasa shine rashin jari. Saboda yawa-yawan su za su fara harkar sana'a tasu ne, ba su samu irin sharuɗan da bankuna suke sawa ba na jingina, dukiya ta jingina ko kadara ta jingina wanda yake mutum zai iya bayarwa. Rashin samun wannan kadarar ta jingina ya zamanto ya hana su samun a isa ya zuwa ga jari. Ko da ku bankunan suna da kuɗin, su kansu da za su ba su bashi ko da za su ba su a injinan da za su yi da suke buƙata domin ya zamanto musu jarin nasu, idan ba su tabbatar yadda za su dawo da wannan kuɗi nasu ba, za su iya ba. Saboda haka sai ya zamanto kan cewa ga bankuna suna da, ga masu kuɗi suna da kuɗi dankare, ba su da hanyar da za su juya, domin ko ba su da basirar ko ba su da iko. Ga kuma waɗanda yake suna da ƙwarewar da hazaƙa da ƙwazon kansu, wato su samar ma kansu arziki, amma an rasa yadda sun rasa yadda za su samu jari. To wannan yasa kowace ƙasa take da irin nata ƙoƙarin, kuma a nan ƙasar babban bankin Najeriya su ma suka yi waɗannan ƙoƙari, suka fitar da tsarika na tallafi wanda yawa-yawansu ya fuskanci abin da zai inganta wannan wato ɓangaren na masana'antu da harkokin tattalin arziki masu ƙaramin jari da kuma masu matsakaicin jari. To sai dai illar waɗannan ga duk wanda ya duba zai ga kan cewar a duk da yake an yi su ta hanyar tsarin bayar da bashi. Bashin nan kuma aka tabbatar kan cewar kuɗin ruwar da za a rinka bayarwa ya zamanto bai kai irin abin da ake bayarwa ba idan da mutum zai je da kuɗin banki ne nasa da kansa. To amma duk da haka sai zamanto akwai tangarɗa. Alal misali, yawanci bankuna abin da suke bayarwa idan za su ba mutum bashi, a in ba na musulunci ba ne, yawanci a 18, 20, 22, in ma aka sanya irin kwamasho kaza, kamasho mai suna kaza, sai ya ga kai 24, 25 cikin 100 a duk shekara. Wanda idan lokacin ya yi tsawo kamar shekara 5, sai ka ga mutum ta abin da ya karɓa, abin da zai biya kusan rabin abin da zai biya shine kuɗin ruwan da yake cikin wannan. Kuma kamar yadda muka san tsarin banki, a bashi a wajensu, abin da suke baka ba wai za ku raba riba ba, dole ka dawo musu da uwar kuɗi, dole ka dawo musu da ribar da suka sharɗanta maka. To tsarin da aka fitar da shi domin tallafin wannan sai ya zamanto abin da iyakar gayar abin da yake za a iya sanyawa shine abin da zai koma wa su bankuna shine kashi 9 cikin 100, wanda yake kaga kun ga bai kai, bai taka kara, wato bai kai rabin abin da ma bankuna suke caji ba, tunda kuɗin nan ba na bankuna ba ne, kuɗi ne wanda yake a na ƙasa, a kuɗi ne wanda yake aka babban banki ya haife su, shi ma ba ɗauka yake yi daga cikin wato baitul malin ƙasa. Babban banki ne, wato tsarin tattalin arzikin ne ya haifi wannan kuɗin. Saboda haka abu ne wanda yake ya shafi kowa, domin yayin da babban banki ya fitar da waɗannan kuɗi, wannan yana tasiri a kan kowa, duk wanda zai amfani da naira da duk wanda yake cikin tattalin arzikin Najeriya sai ya biya wannan, ba ta fuskar haraji ba, zai biya ne ta wata fuska daban, wanda yake shi kansa wannan bayani ne wanda yake malaman tattalin arziki sun san yadda abin yake. To mushkilan ya kasance ga musulmi saboda bashin da banki suke bayarwa suke sanya masa ruwa, wannan kuɗin ruwan riba ne, ribar da Allah madaukakin sarki ya haramta, ribar da Allah madaukakin sarki ya ce idan dai ba ku daina ba, to ku sanu cewa Allah zai ku sanu da yaƙi daga Allah da manzonsa. Wannan kusan a malamai yanzu na za al'ummar nan kusan sun riga sun haɗu akan wannan.
Babu wani wanda yake zai yi yake sabawa akan wannan sai wanda bai san harkar ba, ko kuma wanda kawai yake so ya kawo rudani a cikin al'umma. Wannan shine ya sanya al'ummar musulmi gabaki ɗaya, gabas da yamma, kudu da arewa, aka yi ƙoƙari a samu badili, tunda dai bankin nan dole ana buƙatarsa da tsarin tattalin arziki. Yana daga cikin abubuwa da zamani ya kawo, kuma addinin musulunci da shari'a ba su ƙi abin da yake zamani ya kawo domin inganta rayuwar ɗan adam ba. To amma dole ya dace da tsarin shari'a. Wannan ya sanya ake ƙoƙari kusan shekara 40 da ‘yan kaɗan, kusan shekara 45 kenan da kafa da soma wannan harka, aka kafa bankuna na musulunci, wanda yanzu bankunan nan har suka yi shekara gashi nan sai da ƙara yawa suke yi. Mu ma har abin ya zo mana nan Najeriya cikin shekara kusan ta makasudin su ya zama to maimakon a yi mu'amala da tsarin banki wanda yake da riba, ya zama to an yi mu'amala da tsarin banki wanda yake babu riba. Su ne bankunan musulunci. Sai dai mu a nan Najeriya ba a kiran su bankunan musulunci saboda dokar kafa banki BOFIA ta ce ba za a kira wani banki da sunan na musulunci ko na kiristanci ko na Ƙur'ani ko na Bible, haka suka faɗa, sai in gwamnan babban banki ya ba da izini. Haka dokar BOFIA ta ce. To shikenan, dan haka aka ce duk bankunan kada su sanya irin wannan suna, kuma su kansu babban bankin su kansu sai suke kiran tsarin bankin tsarin bankin da babu riba. In aka ce tsarin bankin da babu riba, ba wai ana nufin kan cewa dukkan bashin da za su bayar ba bashi ne wanda yake na kyauta babu riba, ko dukkan mu'amalar da za a yi mu'amala ce wanda yake babu a wani ƙari da za a samu akan uwar kuɗi. Ba haka ake bashi ba ne wanda ake sharɗanta, wanda duk ƙari da zai zo akan bashi riba ne, kamar yadda ka'idar a ijma'in malamai ya nuna, kullu salafin jarra naf'an fa huwa riba. Duk bashi da ya kawo wani ƙari akan wannan bashin, wani ƙarin amfani, to wannan ƙarin amfanin riba ne. To aka kafa waɗannan bankuna da aka kafa su, sun zo su ba ma musulmi badili. Kuma idan muka kula, samar da wannan badilin abu ne wanda yake na larura. Duk yadda ka ce ma musulmi bashin banki ba riba ba ne, zuciyarsu ba taɓa yadda ba. Yanzu wato hatta musulmi a sauran ƙasashe su ma haka suka rinka wannan ƙoƙari. Bana koyaushe nakan so in tunatar da mutane abin da ya faru da Sir Eddie George, gwamnan babban bankin Ingila a 1990. Ya kasance gwamnan babban bankin Ingila tun daga 1998 har ya zuwa ga 2006. To shi yana da makwabta 'yan suna zaune a gidan haya. Wataran sai suka zo suka ce masa ya taya su murna sun sami gida nasu. Ya ce musu, "A congratulations, madalla," ya nuna musu farin ciki. Sai suka ce, "Amma muna cikin bakin ciki tare da ce saboda muna ganin abin da muka yi sai da muka fada cikin tsinuwar Allah sannan muka same shi, domin sai da muka karɓi bashi ta hanyar riba domin mu samu wannan gida." Sai ce, "A'a, yanzu kuna nufin cewa ba za ku iya karɓar bashin samun gida ba na mortgage har sai idan kun yi abin da ya saba ma addinin ku, har kuke ganin ma wato la'anar Allah za ta faɗa gare ku?" Suka ce, "Eh, saboda akwai riba." Sai ce, "To ai ba zai yiwu ba." Ya koma shi akan kansa ya ce ba zai yiwu ba ya zamanto akwai mutane waɗanda suke suna zaune a ƙasar mu, suna aiki ne, da yawan su ma 'yan ƙasar mu ne, suna biyan haraji, amma ba za su ci gajiyar tsarin tattalin arzikin ba ta hanyar da zai dace da addinin su. Wannan ya sanya shi ya kafa Islamic Finance Working Group, wanda har ya kai ya zuwa ga suka Ingila suka zamanto sun ba da license ga bankunan musulunci har wajen guda biyar, kuma suke ta yin haka. To domin saboda jajircewar musulmi akan cewa wannan abin ba tsari ne da ya dace da shari'a ba, shi sa aka samu wannan badili. To wajen wannan tsarin tallafi, shi ma dukkan mai nazari ya san cewar yanda ake samun wannan tallafi yake gina tattalin arzikin waɗanda ba su wansu da cin riba, musamman kudancin ƙasar nan, da kuma yanda yake ake karɓansa a nan arewacin ƙasar nan, akwai bambanci da yawa. Zan ba ku misali guda ɗaya. A bankin, a misali guda biyu. Bankin noma, akwai wani hanshakin manomi ya shirya masa tsarin yadda zai haɓaka nomansa.
Za a bashi bashin biliyan 2, an gama komai. Shi kuma a cikin harkar nomansa bai taɓa mallakar miliyan 500 ba. Jarinsa bai taɓa kaiwa miliyan 500 ba. Yau gashi ya samu dama da za a bashi biliyan 2, amma sai da riba. Da aka kira shi ya sa hannu, yana ganin wannan interest ne, shi ba zai sa hannu ba. Ya ce duk mu'amalar da yake bai taɓa cin riba ba, kuma ba zai je ya faɗa da Allah ba. Aka yi juyin duniya da shi cewa za a taimaka ma tattalin arzikin gani, ce kun ga albarka nake so da tsira a wajen Allah, ba arzikin duniya ba. Haka mutumin nan yana da buƙatar wannan, amma haka ya tsallake bai karɓi kuɗin nan ba. Haka wata jiha daga cikin jihohin Arewa, a cikin tsarin Anchor Borrowers, ɗaya daga cikin tsarukan tallafi nan da aka zo da shi, aka ware musu biliyan 2 nasu. Ƙungiyar 'yan kasuwa suka haɗu suka ce ba za su karɓi wannan ba saboda akwai bashin riba. 'Yan wata jiha wanda yake babu wannan, su ba su damu da shi ba, suka tsallako bayan sun kwashe na jihar su, suka zo wannan jiha wadda take mafi yawan su 'yan musulmi ne, suka karɓi wannan bashin, suka yi amfani da shi. Babban banki cewa ba za a iya biya ba, don haka a yafe musu. Abin da yake wanda waɗanda za su ci gajiyar ba su ci ba, su sun zo sun ci gajiyar, kuma ya zama cewar an ce wai a tafi balash, wato ba za a abin ya tafi kenan ya mula, sun samu kuɗi a bagas. To duk wayannan abubuwan shine yasa aka ga kan cewa a masu kishi suka ga a kan cewar maimakon mu ta tsayawa muna cewa wannan larura ce, mu je mu mu'amalar nan, ko kuma wannan ba ma ribar ba ce, kamar waɗansu wanda suke so su yi qalbul haqa'iq, suna cewa a'a, ai bashin da ake karɓa daga banki ba riba ba ne, hannun jari ne mutum yake saya. Bayan su bankin sun ce riba, sun ce riba ne, sun ce bashi suka baka, ba su ce ka sai hannun jari ba. Kamar mutum ne yayi, kamar kamfani ne yayi giya, ya sa mace ya sa yayi giya yana sayarwa, sai ka zo kai ta ce masa kaga wannan giyar da kai ba giya bace, tsimi ce. Saboda haka ka duk wanda bayan kuma shi ya kira da giya ce mai bugarwa, kai kuma ka zo kana cewa a'a, ba mai bugarwa bace, tsimi ce, ta halal din ce. To kaga wannan qalbul haqa'iq, kuma duk yanda ka so kai, ba wanda yake da tsoron Allah a cikin zuciyarsa ya san cewar al-ithmu ma haka fi nafsi, laifi shine abin da yake ta juyayi a cikin zuciyarka. To ala ayi hal, me aka ɗauki tafarkin cewa maganin wannan shine a fitar da tsarin da zai zama to ba bisa riba ba. To tun 2010 aka fitar da tsarin farko a amfanin noma, irin kamfanin sarrafa shinkafa da sauransu, wanda aka kira shi CACS, Commercial Agriculture, aka fitar da wannan tsarin. To lokacin da aka fitar, a zancen gaskiya, ɗaya daga cikin abin da za a yaba ma babban bankin Najeriya shi lokacin da suka fitar da wannan tsarin, suka ce daga yanzu duk wani tsarin tallafi da za a fitar da shi da tsarin inganta tattalin arziki da zai fito daga babban bankin Najeriya, dole idan aka yi tsarin sai kuma an fitar da tsarin yadda za a same shi ba ta hanyar riba ba, ba ta hanyar bashin riba ba, domin sun ga cewa zai iya yiwuwa. Saboda CACS nan an fitar da shi a bisa tsari wanda yake za a samu riba amma ba za a ci riba ba. Saboda haka abin da gwamnati, abin da babban banki yake buƙata na kan cewa bai ba da kuɗi a bagas ba, a bilis ba, zai samu abin da yake buƙata na ya zo masa, amma ba ta hanyar riba ba, ta hanyar da hatta wanda ba sa son riba zai zama to ya dace da ka'idodin addini shi. To da aka yi wannan tsari suka kan cewa zai yiwu, suka ce to kowanne ma sai an yi shi. Kowane tsarin tattali din da za, kowane tsarin tallafi din da za a yi, shi ma kenan zai iya yiwuwa. Saboda haka sun amince a je a yi. To aka je aka yi, amma irin abubuwa na sha'anin harkar gwamnati da sauransu, abin tun a wata da watanni, kusan yanzu ai kun ga sun yi maganar nan shekara 2 da wajen wata 5, amma sai yanzu aka samu aka fitar da tsare-tsaren, aka fitar ma da al'umma don su ga wayannan tsare-tsare. Ba wani abu ne aka yi ba na a kirawo riba.
Da wani suna daban, a kira ta riba maimakon a kira ta riba ba. Ba haka aka yi ba. Tunda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani, abin da yake badili na riba, na mu'amalar riba, shine ciniki. Allah ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta ciniki amma ya haramta riba. To abin da ake kenan, tsarukan da shari'a ta zo da shi na yanda ake haɓaka, ake amfani da yanda ake juya jari a samar da riba. To waɗannan tsaruka ba tsari ɗaya ne kaɗai ba, tsaruka ne masu yawa. Kuma tun da babban bankin Najeriya ya yadda za a yi bankin musulunci, bankunan nan aka nuna suka fito suka ƙaddamar da wato tsare-tsaren da za su rinka mu'amalar bankin zamani da shi ta hanyar ciniki ko ta hanyar haɗin gwiwa ko ta hanyar haya, dukkan wata hanyoyi wanda shari'a suka yadda da shi, hanyoyi ne masu yawa. Aka suka kawo kwamitin a majalisar mu wadda babban bankin Najeriya ya kafa, domin tun da aka kafa bankun, aka ba da damar a kafa bankunan musulunci, su babban bankin sun san cewa ba su da sanin menene ya dace da shari'a, menene bai dace da shari'a ba. Dole su kan cewa dole sai an kafa majalisa ta masana shari'a ko masana tattalin arziki, masana hada-hadan kuɗi, wanda za su tabbatar da kan cewa dukkan wani tsari na hada-hadan kuɗi ya dace da shari'a. To da aka yi, aka fitar da waɗannan tsaruka. To a bisa waɗannan abu tsaruka waɗanda suke suna nan a cikin littafin fiqh, suna nan a cikin sani, tun daga a cikin Kitabul Buyu, ga sunan a reras. In aka zo ta fuskar ciniki, bayan cinikin musawama akwai cinikin murabaha, akwai cinikin salami, akwai cinikin istisna, akwai haya, hayar nan ta mutane wadda take ita ce al'ijara, akwai kuma haya ta gidaje wadda ita ce alkira. Duk waɗannan tsarika suna nan, kuma aka fitar da su a yanda suke a cikin tsarin zamani, yanda suke a cikin yanda banki a tsarin zamani zai yi amfani da su domin ya zamanto ya samu riba maimakon ya zamanto yana cin riba, kamar yadda bankunan nasara suke, kamar yadda bankuna na al'ada suke cin riba. To a bisa wannan tsari aka fitar da, aka zo aka duba ka'idodin da su babban banki suka sanya na dukkan tallafin nan da suke bayarwa. Aka duba kuma tsarin dokar ƙasa da ta kafa babban banki. Domin a tsarin dokar ƙasa da ta kafa babban banki akwai abin da babban banki zai iya yi, akwai abin da ba zai iya yi ba. To a cikin wannan tsarin haka ita wannan majalisa ta Central Bank wanda ake kira FRACE, aka ta fitar da tsari wanda yake zai dace a iya gwargwadon ijtihadinmu da abin da yake ya dace da shari'ar Allah. Kafin mu kai ya zuwa ga wannan, da wani tunani da aka yi shine cewa ai idan dai a wato akwai abin da ake kira MPR, Monetary Policy Rate, wanda wannan shine kamar abin da za a ce shine kuɗin hayar kuɗi, kuɗin da za a biya akan amfani da kuɗi, wanda yawanci gwamnatin tare a babban banki shi yake ƙayyade shi bayan dukkan watanni guda 3. To idan ya ƙayyade shi akan kashi 14% shine rate ɗin. To idan mutum ya bayar da bashi da ruwa a ƙasa da 14%, to wannan bai zamanto a wajen babban banki kamar wato yana kamar wato yana cin riba akan amfani, akan bayar da dama da ya amfani da kuɗinsa. Saboda haka kamar ma an yi masa wani tallafi ne, an yi masa abin da suke kira subsidy. To sai aka ce tunani ya zo kan cewa to tun da wannan subsidy ƙasa ce ita ce take ɗaukar nauyin biyan wani abin na ribar, to mu ɗauke shi akan cewa wannan kuɗin hidimar da aka yi ne na bamu kuɗin wannan bashi, sai zama to abin da ake kira wato rusumul khidma, administrative charges. To amma ita ka'idar administrative charges a bisa fatawar Majma'ul Fiqh Islami da suka yi fatawa akan wannan shine cewa idan a Dole ne ya zamanto kuɗin da zaka caja idan kai mai bashi ka bayar da bashi, ya zamanto na ainihin hidimar da aka yi wajen bayar da bashin ko wajen karɓar bashin, ba ya zamanto ka rataya shi da yawan bashin ko ƙarancinsa ba. Dole ne ya zamanto abu wanda yake shine ainihin kuɗin hidimar da aka yi. Wannan kuma sun gina shi ne a bisa abin da yake a mazhabar Hanafiya, cewa idan mutum ya bayar da bashi, mai rubuta bashin ya ce sai an biya shi kuɗin rubutun da zai yi wajen rubuta bashin, to wannan hidimar mai ba da bashi zai iya ɗora ta akan mai biyan bashi, kuma ba za ta zama riba ba, ba za ta zama riba ba. Saboda haka idan ka ba mutum bashin miliyan 1, mai rubuta bashi, lauya da zai rubuta bashi, takardar alkawarin biyan bashi, sai ce shi kuma sai an biya shi miliyan, sai an biya shi 10,000. Sai ka ce ma wanda ka bashi bashi, to kai za ka ɗauki 10,000 nan, saboda haka in ka tashi biya na, za ka biya ni miliyan 1 da 10,000, ni zan ba ma wannan mai rubuta bashi 10,000 sa, amma in ka tashi biya na zaka, in ka tashi biya za ka biya miliyan 1 da wannan 10,000. To wannan 10,000 ba ta zamanto riba ba, tunda ta zamanto a maimakon hidima ce wadda aka yi, kuma hidiman nan tabbatatta ce, shi mai biyan bashi bai samu wani amfani a cikinta ba. To saboda haka idan aka ce an yi subsidy a cikin kimar kuɗin ruwa, bai kai ainihin abin da yake shine market policy rate, monetary policy rate ba. In aka ɗauki wannan a matsayin administrative charges, an fitar da abu a mahalli daga mahallinsa. Tunda dole amfani zai zo ga wanda ya biya bashi, sai dai amfanin bai kai amfanin da kasuwa take bashi ba. To kuma ka'idar bashi komai karancinsa, in dai zai kawo maka amfani, wannan amfanin riba ne. Shi yasa Abdullahi bin Mas'ud yake cewa idan ka ba mutum bashi, kada ka karɓi hidima ko kyauta ko da ta cikin tafin hannu ne na abinci dabba. To da haka da muka aka duba wa'annan ka'idodi na shari'a da irin wa'annan maganganu na sahabbai da sauran kuma maganganu da suka zo a cikin wato a littafin furu'a, saboda haka aka ajiye wannan tunani, aka koma ya zuwa ga tunanin da yake zai zamanto yana da kashin baya a cikin shari'a. Asasi shine cewar wato dukkan wata contract wadda shari'a ta yadda da ita, ta zamanto ita ce za ta ɗaure alaƙa tsakanin babban bankin Najeriya da kuma waɗanda za da kuma bankunan da za su karɓi kuɗaɗen nan, su ne bankunan musulunci. Sannan kuma alaƙar da za ta ɗaure tsakanin masu amfana da wannan tallafi da kuma bankunan musulunci, ita ma ta zamanto contract ce wadda yake shari'a ta yadda da ita, ba wadda shari'a ba ta yadda da ita ba. Iyakar abin da aka yi kenan. To gano waɗannan contract ne, duk bayanin yana cikin guidelines. Ina ganin ba zai yiwu ba saboda ba ni kaɗai ba ne ya zama to kan cewa na shiga cikinsu na faɗe su ɗaya bayan ɗaya. Amma duk wanda ya ɗauki guidelines ya karanta zai ga a cikin guidelines ɗin a wajen modalities yanda wato bankunan musulunci za su karɓi wannan tallafi daga wajen babban banki da kuma yadda za su sarrafa shi su miƙa shi ga masu amfana. Duk wannan an faɗi yadda tsarin yake da contract ɗin yadda shi. In ko mutum yana so ya ga yadda contract ɗin nan suke, sai ya koma littattafan wato furu'a da littattafan Islamic finance na zamani ya ga yanda wato ake yanda aka tsara irin waɗannan contracts. Yana daga cikin challenge ɗin da aka fuskanta cewar a yadda babban banki zai ba da kuɗin nan a yawan-yawan contracts ɗin nan shine ta fuskar mudaraba. To kuma kun san mudaraba akwai batun cewar dole a mudaraba ita ce wato contract ta wanda yake da kuɗi zai ba ma wanda yake ma'aikaci ya sarrafa wannan kuɗin domin a samu riba. Idan an samu riba, a raba ribar wato a tsakani ta hanyar da yake ta bisa yarjejeniya. To akwai taron malamai da aka yi wanda ake yi yau shekara 40 kenan ana yin wannan taro a Makka cikin watan Ramadan na Dalla Baraka, wato na Dawat Dal Baraka, wanda ake gayyato malaman fiqh daga ko'ina na duniya su yi kwanaki guda 3 a Makka suna tattauna masail na fiqhun zamani, musamman abin da yake shafar bankunan musulunci. To sun zo wajen ita mudaraba wadda ake kayyade ta, Mudaraba muqayyada, restricted mudaraba, wadda za a sanya mata, za a ce ma shi mai uwar kuɗi ga abin da za ka samu, ya zamanto kamar an yanke ne, ba a cewa yankakki tunda ba a san abin da za a samu ba, sai dai a ce target profit, wato hadafi wanda aka sanya, ana tsamma ga abin da ake fatan za a samu. To shi wanda zai karɓi kuɗi zai ƙayyade kansa da sharaɗin cewar zai yi bakin ƙoƙarinsa ya zamanto abin da za a samu ya kai wannan kashi, ya kai wannan kaso a cikin 100 na uwar kuɗi da aka bayar. Idan kuma ya ga ba zai kai wannan kaso ba, to zai dakatar da ita. Idan bai dakatar da ita ba ya ci gaba, to zai zamanto ya saba. To kuma a bisa ka'idar shari'a, wanda ya karɓi kuɗi yake juyawa, idan ya saba ka'ida, to shi zai lamu, in aka yi asara shi zai ɗauka. Amma to idan ya ci gaba, ya bayan cewa ya san cewa za a samu faɗuwa, to shine zai ɗauki asara. Domin shi babban banki bai san ya ɗauki asara ba. To amma sai muka gaya ma babban banki cewa yayin da ya zamanto cewa shi wanda ya karɓi kuɗi ya yi duk bankin musulunci da ya karɓi kuɗi, ya yi dukkan ƙoƙarinsa kan ya ga kan cewa ba a samu asarar ba, kuma ya san cewa ba za, yana, ya san bisa dukkan lissafinsa ba za a samu asarar ba, amma aka zo aka samu asarar, to a lokacin nan babban banki dole shi zai ɗauki asara. Wannan abin ya yi musu nauyi, amma muka ce wannan ita ce ka'ida kuma ita ce kaɗai hanyar da za a bi. A haka suka yadda da wannan sharadi. Sai dai a bisa waƙin yadda aiki yake gudana na sha'anin harkar banki, abu ne wanda yake mawuyaci irin wannan hali ya zo ya shiga bisa tsarin da za su bayar na wato abin da ake ce ma business commitment plan. To a bisa wannan tsarin, idan babban banki, idan su bankunan musulunci suka karɓi wannan kuɗin, to sai kuma su zo su ga waɗanda suke za su ci gajiyar wannan tallafi, me suke buƙata? Suna buƙatar a jari ne na kayan aiki, masana'anta ce za su kafa, ko mutum yana so ya kafa a wato mace ce tana so ta kafa gidan gyaran gashi, ga irin abubuwan da take buƙata, ko kuwa kana da wajen amma kana buƙatar kuɗin da za ka siyo kayan da za ka rinka sarrafawa da kuɗin da za ka rinka biyan ma'aikata. Kamar mai makaranta ya kafa makaranta, ya biya kuɗin haya, ya ɗauki ma'aikata, amma yanzu ba ya zamanto cewar kuɗin da ya a kuɗin makaranta da yake karɓa na mutane ba zai kai ya zamanto ya biya albashi ba, yana buƙatar kuɗin da zai biya albashi. To a duk wannan tsarin, wato abin da ake kira working capital ne, shine abin da kake buƙata. To shi ma akwai tsarin contract ta musulunci, in ma abu wanda ake kira ijaratul khidmat, wato ijara of service, shine wato ijarar aiki, ko kuma ta hanyar wato abin da ake kira musharaka mutanafisa, wato ai haɗin gwiwa ta musharaka wanda yake a hankali a banki yana sayar da kasonsa a cikin haɗin gwiwar da suka yi da shi wanda yake sana'ar, har ya zamanto cewar a kuɗin a hankali mutumin da yake sana'ar ya biya banki kuɗin da ya bashi yake biyan ma'aikata da shi a matsayin musahamarsa a cikin harkar wanda shi ma ya zo ya sai kamar ya sai jari. Akwai dai tsarukan duk haka suna nan da yawa, ba zai yiwu ba a cikin 'yan waɗannan 'yan mintuna ya zama kan cewa mun ambace su. To idan kuka kula, abubuwan da aka fitar da su guda 11, duk da yake dai hakikatan dai guda 10 ake faɗa, tun da ɗaya yana da nau'i guda biyu na real sector, na wato real sector, menene suke ce masa, real sector, na real sector support fund, a real sector support fund. Yawancinsu gaskiya yawa yawansu duk sun tafiya zuwa ga inganta wato ƙananan masana'antu ne, domin daga cikinsu akwai na MSM, MSMB da MEDF da na AXMAS da kuma wato da shi Real Sector Support Fund, da kuma wannan sabo wanda aka kawo na biliyan 50 wanda da ake bayar da shi ta hanyar NIRSAL, wanda biliyan 50 ɗin nan wato an fuskanci a masu gida da ma'aikata Waɗanda harkar kasuwancinsu ko harkar rayuwarsu ya zamanto ya samu tasgaro saboda wannan annoba ta COVID da ta zo, ko kuma ƙananan masana'antu da suke da ma'aikata da su mutum 1 zuwa 5 ba, wanda su ma ayyukan da suke yi ya haɗa harkar noma da harkar a gidajen abinci da harkar ƙananan hotel da harkar sufuri da kuma irin a ƙananan ɗakunan shan magani ko ɗakunan sayar da magani ko irin kamfaninnukan sayar da tiket, irin travel agents kenan, ko kuma harkar ma kasuwanci, ko kuma dukkan wani abu dai wanda yake kawo ma mutum a wato kuɗin yau da gobe wanda yake ya dace da shari'a. To shine ake ta wannan hanyar ake fatan za a yi amfani da wannan kuɗin. To wannan kuɗin da ana bayar da shi ta NIRSAL. To amma wannan tsarin sai ya zo, su NIRSAL su ne banki mai ƙaramin ƙarfi wanda yake da reshe a dukkan Najeriya. To amma kuma NIRSAL bai fitar da tsarin da zai rinka sarrafar da kuɗaɗe ko ya karɓi kuɗaɗe a bisa tsarin shari'ar musulunci ba, tunda ba shi da window, ba shi da taga ta shari'ar musulunci. Don haka dole aka koma ya zuwa ga bankunan musulunci masu ƙaramin jari da kuma bankunan musulunci waɗanda suke wanda aka riga aka ba su license, ko wanda suke a bankin musulunci ne 100% ko wanda yake taga ce ta bankin al'ada ta fuskar bankin musulunci maimakon NIRSAL ɗin. To wannan shine zai sa kafin su NIRSAL su zo su ce za su yi taga ta bankin musulunci, ya zama to sun koma suna amfani da wannan. Sai wannan tsari ya ba ma bankunan musulunci dama domin zo a waɗanda suka cika waɗannan sharuɗa a zo a ba su wannan kuɗi. To kuma yadda kuka za ku gani a cikin kowanne daga cikin waɗannan tsaruka, ba ko duk wanda zai samu zai ci gajiyar dole sai ya cika waɗansu sharuɗa. Gwamnatin nan tana abubuwa waɗanda suke na ba da tallafi. Akwai tallafin da banki da gwamnati take bayarwa wanda yake kamar na kyauta ne, kamar irin wannan wanda ake yi ta fuskar ma'aikatar gona da kuma ta sabon ministry da aka kafa. Yawanci duk wanda za ka ga kan cewa duk na kyauta ne ake. To amma wannan da yake ta banki yake zuwa ba kyauta ba ne, tunda banki idan suka karɓi wannan kuɗin su kansu sai sun yi lamuni kan cewa sun lamunce cewa za su dawo da kuɗi. Duk da yake a wanda ya karɓi kuɗi a bisa mudaraba baya lamuni, amma wannan kamar yadda muka sani, a tunda shi mai karɓar kuɗi ta fuskar mudaraba idan bai cika sharaɗi ba sai ya lamunce wannan kuɗin. To a bisa wannan ya inganta ka karɓi lamuni daga wajen bankin da yake yana buƙatar wanda idan mai kuɗi ya bashi kuɗin zai ce ka tabbatar mun kan cewa ba za ka yi sake ba, ba za ka saba ka'ida ba. In ma ya faɗa da baki ce ban yadda ba, sai ka kawo abin da zai zama to lamuni. To wannan shari'a ta yadda da shi, kamar yadda duk waɗanda suka san fiqh suke bibiyar abubuwan usul na fiqh sun san akwai ka'idar tabyin sunna wanda Malik ya riko da ita a bisa fatuwar Sayyidina Ali radiyallahu anhu. To a bisa wannan ka'idar na tabyin sunna aka ɗauki wannan. Saboda haka duk wannan abin da ake yi, jama'a, ba zai yiwu ya zama to kan cewa an yi bayanin sa cikin kankani ba, amma a wannan abu ne wanda yake ya ɗauki lokaci mai tsawo. Ƙaramin kwamiti ya bibiyi wannan abin, sannan aka zo aka zauna aka dandale wannan kwamiti. Majalisa ta shari'a ta babban bankin Najeriya ta ƙarƙashin shugabancin Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini, wanda kowa ya san shi ne shugaban majalisar fatwa ta Supreme Council for Islamic Affairs, shugaban majalisar fatwa ta Jama'at Nasrul Islam. Sannan ni kuma da nake muku magana ni ne mataimakinsa. Sannan akwai Professor Akram Lal Din, shugaban wato a cibiyar bincike na shari'ar musulunci ta duniya ta ƙasa da ƙasa wadda take a babban bankin ƙasar Malaysia ya kafa ta, da ake ce mai Isra. To shine babban daraktan ta. Akwai Professor Abdulrazak Alaro, professor ne na shari'ar musulunci, kuma yana da PhD har guda biyu. Yana da PhD a aqida, Bayan ya samu digirinsa na farko a shari'a, kuma yana da PhD a harkar hada-hadar kuɗi na musulunci, kuma shi kansa barista ne na law, ya zo ya yi digiri ɗin law wanda aka sani, kuma bayan digiri ɗin shari'a da ya na musulunci a jami'ar musulunci ta Madina. Akwai Professor Usman Muhammad Shu'aib Nurain, shugaban tsangayar law a ilimin lauya a jami'ar Bayero. Akwai Sheikh Burhan Arbona, wanda shari'a musulunci shi ma ya karanta a jami'ar musulunci ta Madina, sannan ya PhD ɗinsa a harkar hada-hadar kuɗi ta tsarin musulunci a jami'ar Malaysia, kuma shi ne shugaban shari'a na babban bankin, a shugaban shari'a na wani banki na kasuwanci da ake ce ma Assalam Bank a Bahrain, kuma da yana cikin hay'ar da ake ce ma AAOIFI, wadda hay'a ce take fitar da ka'idodin shari'a na mu'amalar hada-hadar kuɗi a bisa tsarin bankin ba tsarin musulunci. Ya yi aiki a nan wajen, saboda haka yana da masaniya da wannan harka tun tana jinjiniya har zuwa yanzu. Sannan akwai wani alkali wanda yake alkali ne a Upper Shari'a Court a Abuja, Abdallah Garba Obede. Wannan majalisa ita ce tsaya ta tsefe wannan al'amari bayan ta zauna da su waɗanda su ne suka yi na tsarin riba ɗin.
Abubakar.
Gaya musu, in an gaya musu da kuma lauyoyi.
Abubakar.
Idan an gaya musu, wane ne yake?
Background noise.
Idan an gaya musu, idan an gaya musu ga tsarin da za a bi, ga yadda musulunci ya ce, su kuma su duba su gani idan bai saba dokar Central Bank ba, bai saba tsarin nasu ba, su fitar da shi. Aka ɗauki kwanaki ana wannan, sannan har an kai ya zuwa ga abin da aka zo aka yi, aka fitar da wannan tsari. Ba ma cewa kan cewar mu masumai ne, zai iya yiwuwa ya zama to kan cewa mun yi kuskure, amma wannan lokaci mai tsawo shine abin da muke ganin ya fi dacewa musulmi su. Ba musulmi su canza ka'idar musulunci su ce riba ba riba ba ce, ba kuma musulmi su zo su ce cin ribar ya zama to larura dole sai an ci ba. Ban taɓa samun duk irin mutane da suka zo suna neman fatawa a wajena da duba da halinsu da suke ciki, wani lokaci zan ga larura ne. Ban taɓa samun ƙarfin zuciya in ce ma mutum ka je ka ci riba ba, saboda har ga Allah na san tana daga cikin asaba'ul mubiqat. To maimakon abu wannan ɗaya daga cikin waɗannan tsarika guda biyu, tsari na uku ɗin shine wannan wanda muka yi kan cewa mu yaƙi mu ga yadda za mu sanya tsarukan nan a musuluntar da su, saboda muna da yaƙini cewa shari'ar musulunci ta dace da kowane zamani da kowane lokaci da kuma kowane waje. Kuma idan ake ijtihadi, ake bakin ƙoƙari, ko da ba mu samu daidai ba, za mu samu lada a wajen Allah jalla wa'ala. Ballantana kuma a cikin wannan ya ƙunshi samun ma musulmi mafita wanda zai zama to mutane su yi mu'amala ba tare da suna ganin cewar wai ko larura ce take sa suna cin haram ba. Babu cin haram, halal ce. Yanzu babban ƙalubale da yake gabanmu abubuwa ne kamar haka. Na farko, wannan kuɗaɗe za a sarrafar da su, za a turo su ne ta hanyar bankunan musulunci. Bankunan musulunci ɗin nan muna da guda huɗu. Muna da Jaiz, wanda Jaiz yana da rassa a dukkan ko'ina a Najeriya, kowace jiha Jaiz kusan duk yana da license ɗin kowace jiha. Ba lallai ya zama kan cewar a kowace local government yana da reshe ba, amma da kusan kowace jiha, musamman jihohinmu na arewa da kudu maso yamma inda musulmi suke, kusan Jaiz yana da reshe a cikin jihohin nan. Banki na biyu shine Taj, wanda sabon banki, amma shi license ɗinsa ba bai game dukkan Najeriya ba. Iyakarsa yana da a wato Abuja da arewa maso yamma da kuma ina jin arewa ta tsakiya, a arewa ta tsakiya ko arewa ta ina jin arewa ta tsakiya. Iyakarsa kenan, sai kuma babban birnin tarayya. Kuma a yanzu ɗin ma rassansu iyakantattu ne. To sai Sterling. Sterling Bank yana da taga. Sterling Bank ɗin nan, fa'idar cewar yana da taga, kowane reshe nasa zai iya bayar da wannan hidima idan bankin suka so. Domin tunda uwar bankin banki ne wanda yake na al'ada, wanda yake mu'amala ta riba, amma ya fitar da tsari na bankin musulunci, kuma.
cika sharuɗan da babban banki ya sanya aka ba shi license yake wannan. Saboda haka su ma ta hanyar su za a iya sarrafa da wannan. Sai kuma SunTrust. To shi SunTrust ɗin nan license ɗinsa bai game Najeriya baki ɗaya ba. To amma shi ma sun samu license ɗin kafa taga ta bankin musulunci. To shi ma zai iya yin wannan hidima ta fuskarsa, sai dai ba a kowace, ba a ko ina yake a Najeriya ba. To sai kuma bankuna masu ƙaramin ƙarfi, bankuna masu ƙaramin jari. Bankunan nan masu ƙaramin jari muna da guda ɗaya a Bauchi, Tijara. Muna da guda ɗaya a Katsina, Halal Credit, sabo ne. Muna da guda ɗaya a Kano, iCare. Akwai waɗanda suke da license, akwai wanda suke da application amma har yanzu ba su riga sun samu license ba. To waɗannan bankunan ta hanyar su ne za a sarrafa da wannan dukiya. To idan muka dubi yawan al'umma, muka dubi waɗannan bankuna da sauran harkar da suke ba harkar tallafin ba, ba lallai ya zama kan cewa suna da shiri ko suna da ƙarfin da za su yi wannan domin amsa bukatun al'umma baki ɗaya ba. Don haka dole sai sun tashi tsaye kuma sun yi amfani da wato ƙungiyoyin taimakekeniya da juna da ɗakunan tallafa ma sana'a, wato chambers of commerce na jihohi, su amfani da kuma ƙungiyoyin harkar noma da sana'a da ƙungiyoyin 'yan kasuwa da ƙungiyoyin matasa da ƙungiyoyin mata, domin ya zamanto sun samu taimakawarsu wajen isar da wannan tallafi ga wanda suka cancanta. Saboda haka wannan waje ne wanda yake akwai ƙalubale mai girma. Kada ya zamanto an zo an samu halin rijiya ta ba da ruwa, guga ya, wato an hana guga ya ɗebi ruwa, ko kuma kamar yadda karin magana da Hausawa suke faɗa. Akwai wannan ƙalubale yana. Ƙalubale na biyu shine cika sharuɗa. Cika sharuɗa ɗin nan mu mun san cewa jama'ar mu musulmi muna da rauni saboda raunin mu wajen ilimin zamani da wayewar zamani wajen bin tsari na rijista na kamfani da cika sharuɗai wanda doka ta sanya.